الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana lokaci, ya ara mana rana, ya kawo mu wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa a wannan mumbari da nake kansa, mumbari ne wanda yake daɗaɗɗen mumbari. Duk wani abu da za a faɗa, an faɗa akan wannan mumbari. Ban tunanin akwai wani abu da ya rage za a zo a faɗe shi a ce wanda ba faɗe shi ba a wannan mumbari. Tun muna 'yan ƙanana muke zuwa wannan masallaci, ake faɗa mana Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, akan wannan mumbari. Lura da wannan, na fifita na zaɓin maimaita abin da yake mafi alkhairin abin da za a maimaita, mafi alkhairin abin da kowa yake da buƙatarsa, wanda shine abin da da yawanmu muka rasa shi, duk da yana da sauƙin furtawa ko faɗe a cikin baki, yana da sauƙin itirafi da nuna cewa an yarda da shi. To amma kuma in ka tsaya ka kalle mu, ka kalli ayyukanmu, sai ka ga sau da yawa kamar muna faɗar abu ne da bakinmu, amma zuciyarmu ba ta yadda abin da muke faɗa ɗin ba. Wannan abu barinsa da muka yi, ko barin da yawa daga cikinmu da suka yi, shine sababi ko dalili na jarrabawa, wato jarabta wata Allah ya jarabce mu da ita a cikin wannan rayuwa tamu, a wannan hali namu, a wannan ƙasa tamu. Kuma lalle mu sani, babu wani lokaci za a ce za a ɗauke wannan jarrabawa a kawar da ita, matuƙar muna nan akan abin da muke na saɓawa na wannan ɗabi'a ko kuma wannan khasla daga cikin khisalul khair. ‘Yan uwa, wannan abu da nake magana a kansa shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu za ta ɗan, ko kuma za mu yi magana ne akan jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, fa'idojinsa, da kuma ya ya kamata mutum ya yi ya zama mai tsoron Allah. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, ‘yan uwa, mu sani aka ce jin tsoron Allah shine bawa ya sanya wato wata katanga, wata kariya tsakaninsa da dukkanin abin da zai sanya Ubangijinsa ya fishi da shi. Jin tsoron Allah shine mutum ya ƙoƙarin ya nesanci duk wani abu da zai sa Allah ya fishi da shi, to ya nisanci wannan abu. Daga cikin irin wannan abin da ke jawowa ko abin da mutum zai aikata ya zama ya nisanci abin da Allah zai fishi da shi shine aikata da'a. In aka ce da'a, duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu, ya sanya mu mu yi, sannan kuma ya nisanci saɓo. In aka ce saɓo, duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hane mu da aikata shi, to mu nisance shi. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah shine a yi masa biyayya, kada a saba masa, a ambace shi, kada a manta da shi. Mantawa da Allah shi ke sanya mutum ya fada cikin halaka, ya aikata saɓo, bai tunanin ma saɓon yake aikatawa, bai tunanin akwai ranar da za a turke shi, a tutse shi, sai ya yi bayani akan wannan saɓon da ya aikata. Jin tsoron Allah shine Gode masa, kada a kafirce masa. Ya yi mana ni'ima ko ya yi mana ni'imomi wadda ba mu iya ƙididdige ta. Duk yadda ka kai da ƙwaƙwalwarka da dabararka da ikonka da ƙoƙarinka, ba ka isa ka iya ƙirga ni'imar da Allah ya yi akan jikinka kai kaɗai ba. To da haka mu gode masa. Gode masa nan kuma, godiya ‘yan uwa, abu ce wadda take wadda tana da alaƙa da irin ni'imar da Allah ya maka. Ba kamar inda muka ɗauka in aka ce godiya, na samu kaza, na yi kaza, ce alhamdulillahi, Allah ya bani dukiya, ya bani arziki, sai in ce alhamdulillah, in kama hannuna cinye ni kaɗai. Allah ya bani lafiya, sai in kwanta in tabbaci, in ce alhamdulillah, Allah ya bani lafiya, ni ban da matsala. A'a, ita godiya tana wato mamadi ko muƙabil an ni'ima. Kowanne irin ni'ima da aka yi maka, to ka sani akwai godiyar da za a yi maka, za ka yi a kanta. Misali, Allah ya baka dukiya, to ka sani ba kai Allah ya ba dukiya ba. Dukiyar nan ba ta haka ce kai kaɗai ba, an baka da kai da duk wanda yake tare da kai, danginka, maƙwabtanka, mabukata. Ba su dukiyar da za ka yi, ita ce take nuna cewa ka yi godiya. Sannan a kankin kanka a ga alamar kana amfani da dukiyar, kana ci, kana sha, kana abin da ya kamata. Ba a baka dukiya ka zauna kamar kafu kai ne kowa talauci a unguwarka ba, wannan baka yi godiya ba. Allah ya baka lafiya, baka da dukiya, to a ganka duk gurin da ake wani aiki na ɗaukaka addinin Allah, a ganka a cikin wannan gurin kana ƙoƙarin aikata wannan aikin. Ana wani gini ne, ana gyaran hanya ne, ana wane ne, duk abin da ake aiki da ƙarfi, to ka amfani da lafiyarka wajen wannan. Ilimi ne Allah ya baka, ilimin nan na kowane irin ɓangare, to ka tsaya ka tabbatar da ka sanar da wani, ka koyar da wasu wannan ilimin naka. Ita ce godiyar da za ka yi wa Allah kanta. Ita wannan jin tsoron Allah, ‘yan uwa, wani malami ya yi bayanin jin tsoron, ake cewa abin da ake ce tsoron Allah shine jin tsoron maɗaukaki. Wane ne maɗaukaki? Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sanya jin tsoronsa, jin tsoronsa ya kasance duk sanda ka yi nufin aikata wani abu, abin nan ba alkhairi ba ne, abin nan ka tabbatar saɓo ne, kana cikin jama'a ne ko kai kaɗai, sai ka tuna cewa Allah fa yana kallo na. Sai ka tuna cewa akwai wata rana zan tsaya, za a tambaye ni akan wannan abin zan aikata. Wannan shine jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah a cikin jama'a, ka ji tsoron Allah a ɓoye. To wannan ita ce taƙawa. In ka samu wannan jin tsoron na farko kenan. Sannan yin aiki da littafin Allah. Wannan abubuwa guda huɗu kawo. Na farko, tsoron Allah yana cikin shine taƙawa. Abu na biyu, yin aiki da littafin Allah. Allah subhanahu wata'ala da ya halitta mu, ya ba mu littafi, ya aiko mana da manzo, ya ba shi littafi, ya ce mu riko da wannan littafin. Idan muka riƙe wannan littafin, ba za mu taɓa ɓata ba har abada. To wannan littafin, aiki da shi, farko da aka baka littafin, ka tsaya ka kalle shi, ka iya karanta shi. Bayan ka karanta, ka yi yunƙurin haddace shi. Bayan ka haddace, ka yi aiki, ka ɗora rayuwarka gaba ɗaya kan wannan littafin, ko kuwa a'a baka haddace ba, a'a karantawar ma baka iya ba. Allah ya ara maka rana, ya raya ka shekara 10, 20, 30, 40, 50, 60, wani ya kai har 70, amma har yanzu bai iya karanta izifin amma ba. Kaga bai ɗauki wannan littafi da muhimmanci ba. Inda a ce wani shugaba ne ya turo masa wata wasiƙa daga wata ƙasa, aka ce wane za a ba, ana zuwa sai aka ba shi wasiƙar, sai ga ci wasiƙar yaren da bai iya yaren ba ne. Ga ta kuma daga shugaban ƙasar Saudiyya ko shugaban ƙasar Amerika, ya ce kai za a ba, baka iya karantawa ba. Da Allah mutum zai ajiye wasiƙar nan, shi ajiye ta kawai, tunda ban iya ba kawai shikenan ba komai. To haka littafin Allah yake, ya aiko mana shi amma kuma aje. To dole aiki da shi kuma sai ka san shi. In baka san shi ba, ta yaya za ka yi aikin da shi? Dole ka tsayu ka tabbatar da cewa ka yi aiki da wannan littafin. Abu na uku shine yarda da abin da Allah ya kasa ya baka ɗan kaɗan.
An baka da yawa, an baka kaɗan, ya aka baka, ka gode ma Allah. Bi ma'ana yanayin rayuwa, yanayin arziki. Arziki mun sani an riga an kasa an ba kowa tun kana cikin mahaifiyarka. To abin da aka saka baka ɗin nan, ka yi haƙuri da shi. Wannan arzikin da aka baka na halal, ka neme shi, ka amfani da shi. In ka yi amfani da shi, Allah zai taimake ka, zai maka albarka cikin abin da ya baka. Kada ka riƙa hangen wane tare muka taso, wane tare muka yi wasan ƙasa, wane ajin mu ɗaya da shi, amma yanzu ya zama kaza, yanzu ya zama kaza, ni ma duk yanzu a na zama kaza. A'a, manzon mu yana ce mana kullun kai dubi zuwa ga wanda yake ƙasa da kai, kada kai dubi zuwa ga wanda yake sama da kai. Shi ya fi cancanta, don kada ka wulaƙanta ni'imar Allah a gare ka. Duk da ka kalli sama da kai, sai ga cewa kamar kai wa Allah laifi ne, ba a baka komai ba. Amma da ka kalli na ƙasa da kai, sai gane cewa kai kamar ma Allah ya fi son ka akan kowa, duk yadda kake kuwa. Na ƙarshe ya ce shi ne tattali, tattali don ranar tafiya. Wannan abu huɗu su ne wato abin da ake ce tsoron Allah, tattali don ranar tafiya. Duk mutumin da ya ce yana jin tsoron Allah amma bai tattalin komai saboda tafiyar da zai yi ba, to ya faɗa da bakinsa ne, amma zuciyarsa na ƙaryata abin da yake faɗa. Ina ce tafiya ba tafiya zuwa umara ba, ba tafiya zuwa Lagos ba, a'a, ranar babbar tafiya, wannan tafiyar wadda ka ganta a gidanku, ka ganta a unguwarku, tana nan tana jiranka. Ka shirya ko baka shirya ba, ka yadda ko baka yadda ba, wallahi sai ka tafi. Kana da guzurin ko baka da guzurin, sai ka tafi. To don haka me ka tattala don wannan tafiya? Ɗan uwa, in aka ce ga azumi ya taho ko ga sallah ta zo, kafin azumin ko kafin sallar wani ya fara tattalin ɗinkin sallar yara da nasa, wani ya fara ajiye adashin ginsami saboda sallah za ta zo, wadda bai da tabbacin zai kai sallar, bai da tabbacin zai kai Ramadana, amma yana ta wannan tattalin. To kun ga ya yarda da wannan abin kenan. Amma wancan tafiyar take dole, in aka zo aka tambaye ka me wanne irin tattali kai, da me da me ka tattala dan wancan tafiyar, ƴan uwa, wallahi da za a toshe kofofin masallacin a ƙofa ɗaya, a ce sai kowa ya faɗi abin da ya yi, wanda shi yana ganin ya shirya ko yanzu tafiyar nan ta zo ya gama tattali, in ba sa abu ƴan kaɗan za a samu da su fita. To kenan tsoron Allah mun ajiye shi a gefe ɗaya. To kuma wannan aji da muka ajiye tsoron Allah da muka a gefe ɗaya, shi ya jefa mu duk cikin dukkanin halin da muka shiga, muka samu kanmu a yau: rashin aminci, rashin arziki, hauhawar farashi, wane ne wane ne, duk gaba ɗaya wannan jin tsoron Allah ne. Inda duk za mu koma ga Allah, mu maida al'amarinmu ga Allah, mu tuban mu Allah, wallahi cikin sa'a ɗaya Allah zai ɗauki duk wannan bala'in ya zama labari. Sai ya ce ai da an taɓa yin kaza, da an taɓa yin kaza. Ya ɗan uwa musulmi, kai ƙoƙari kai kwaɗayi akan jin tsoron Allah don ka rayu rayuwa mai kyau a cikin duniya da lahira. ‘Yan uwa, muna magana ne akan tsoron Allah domin tsoron Allah ita ce, ko tsoron Allah shine jari, shine aboki wanda zai abokantace mu zuwa kabarinmu, shine wanda zai ɗebe mana kewa a ranar da aka ɗauke ka daga cikin iyalanka, ka bar matanka, ka bar 'ya'yanka, ka bar abokananka, ka bar ofis ɗinka, sai ka koma sai kai kaɗai a cikin wannan ɗaya ramu. Ba abin da zai taimake ka, ba abin da ɗebe maka kewa a wannan lokacin, sai wannan tsoron Allah naka shine wanda zai taimake ka ya ɗebe maka kewa a wannan lokacin. Tsoron Allah shine wanda zai tseratar da kai daga azabar Allah mai raɗaɗi. ‘Yan uwa, tsoron Allah shine mafi alkhairin lamuni wanda ɗan adam zai lamunantar da ‘ya'yansa da zurriyarsa a lokacin da yake raye da lokacin da baya raye. Abinda nake nufi, kana son bayan baka raye ‘ya'yanka su rayu rayuwa mai kyau. Kana son bayan baka raye ‘ya'yanka marayu ƙanana a kula da su. Kana son bayan baka raye Kada wani ya zo ya cutar da 'ya'yanka, ɗan gadon da ka bari ya kwashe, kamar da yake faruwa a rayuwarmu a yau. To tsoron Allah shine kaɗai wanda zai baka kariya daga wannan. Amma duk wani wanda za ka kama ka riƙe, ai ina takama da wane, idan na mutu ma zai kula da 'ya'yana, wallahi ƙarya ne, baya kula da su. Sai ka bi wannan hanyar. Da haka Allah yake cewa wanda yake jin tsoron tozarta 'ya'yansa ko faruwar wani abu akan 'ya'yansa da baya so, to ya ji tsoron Allah, ya faɗi magana, magana mai kyau, magana da daidaitacciya a duk lokacin da ya nufin zai faɗi wata magana ko zai aikata wani aiki. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah yana karewa mutum bayansa, kamar inda mun karanta ko duk mun sani ƙissar Annabi Musa alaihi salam da Khidir, a yayin da suka yi tafiya suka je wani ƙauye. Abin da ya faru a baya faru har suka shiga wannan ƙauyen. Ƙauyen kamar mu ce a sabata ƙauyen ce a ƙauyen marowata, dan sun nemi su taimake su, suka ce ba su taimake su ba, suka ƙi su taimaka musu. Amma da suka je ƙauyen sai suka ga wata katanga za ta faɗi. Take Khidir alaihi salam ya yi ƙoƙari suka kama katangar ne, suka tare ta, suka gyara ta, suka mai da katangar kamar da take. A lokacin ne Annabi Musa sai ya gajen haƙuri, sai ya ce da ka ga dama sai ka ce sai sun baka lada, tunda mu ma sun ƙi ba mu ruwa, sun ƙi ba mu gurin zama, to tunda kai musu aiki sai ka ce sun baka lada. Bayan faɗi haka sai Khidir alaihi salam bayan ya gama sai yake masa bayani, yake cewa wannan abu da kaga ya faru, wannan abu na aikata, ita wannan katanga katanga ce ta wasu marayu guda biyu a cikin wannan garin. Ƙarƙashin katangar akwai dukiya, akwai zinare da babansu ya binne saboda zai mutu. Sai tana ya ga alamar mutuwa ce, to idan ya mutu yana tunanin kai wannan yaran a ce sun balaga sun kai za su karɓi wannan dukiyar, mai yiwuwa sun wuce ko kuma an kwashe dukiyar, ko yi bai wasiya ba za a kiyaye masa wasiyar ba. Da haka sai tunda shi mai jin tsoron Allah ne, ya kiyaye haƙoƙin Allah, sai ya sanya dukiyar ƙarƙashin katanga. Don haka sai Allah ya turo Khidir alaihi salam cewa ya gyara wannan katanga. Kun ga menene dalilin sa kare waɗannan yaran dukiyarsu? Saboda shi babansu mutum ne na ƙwarai. Sai ce Allah yana buƙatar waɗannan yara su girma su kai matsayin cikakkun mutane, sai a fita musu dukiyarsu. Wannan rahama ce daga ubangijinsu, rahama ce daga Ubangijinmu. Ba mu aikata wannan aiki ba, ko ban aikata wannan aiki akan kawai da haka na ga dama ko da nasu ba, a'a, umarni ne Allah ya bani in kare, in kiyaye ne wannan aikin. Kenan ko da baka rayi, in dai har ka ji tsoron Allah, in dai har ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka yi abin da ya kamata, to lallai Allah ba zai bayan ka ta tozarta ba. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah ita ce wasiyar Allah wacce ya yi wannan wasiya ga mutanen farko, kuma ya yi wannan wasiya gare mu, mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa lallai abin da ke cikin sammai, abin da ke cikin ƙasai, dukkaninsu na Allah ne. Haƙiƙa mun yi wasiya, mun yi wasilci. In aka ce wasiya, wato labari wanda yake haɗe da umarni. Mun yi wasiya ga Ahlul kitabi wanda suka wuce gabanin zuwanku, sannan mun yi wasiya gare ku, ku al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan me? Cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In kun kafirce, kun ƙi jin tsoron Allah, kun ƙi yin abin da Allah ya umarce ku, to ku sani abin da ke cikin sammai na rahama da ko menene, abin da ke cikin ƙasai na tausayi da duk abin da ke wadatuwa komai na Allah ne. Ku sani kuma Allah wadatacce ne, godajje ne akan duk abin da za ku yi masa. In kun ji tsoron nasa, ba shi ko taimaka ba, kun taimaki kanku ne. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah, da wani na wadatuwa akan tsoron Allah, to da manzanmu, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi ne ya kamata a ce kawai a ƙyale, ba ta ce tsoron Allah ba. Amma sai da Allah ya ce masa, ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala Yace umarni da jin tsoron Allah ya kasance ga dukkanin al'ummun da suka gabata. Sashi malamai suke cewa ita wannan aya da Allah yake cewa ne wasiya ga waɗanda suka wuce gabanin kuma ya daga cikin mutanen da aka ba littafi da ku kuma ku tsoron Allah, ita wannan aya ita ce ake ce mata wato rai na Alƙur'ani. Ita ce ran Alƙur'ani, kamar da kuma yake da rai, to ita ce ran Alƙur'ani dukkansa. Saboda me? Saboda ta haɗo dukkanin wani abu. Babu wani alkhairi na kusa ko na nesa ko a ɓoye ko a bayyane face tsoron Allah ya zama hanya mai isar da kai zuwa ga wannan abu. Babu wani sharri da yake zuwa a kusa ko a nesa ko a ɓoye ko a bayyane face ka samu tsoron Allah shine wata garkuwa, wata katanga da za ta kare ka akan ka fada a cikin wannan laifi ko a cikin wannan sharri. Tsoron Allah shine ke tseratar da ɗan adam daga dukkanin cutuwa. ‘Yan uwa musulmi, babu wani abu da ya fi kyautatuwa ga ɗan adam, wato ifi kawo ɗan adam alkhairi, ya fi girmama ladan ɗan adam wanda yake ya tattaro alkhairin duniya da lahira, wanda yake ya game dukkanin wasu abu muhimmai sama da tsoron Allah. Tsoron Allah, ‘yan uwa musulmi, ita ce wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi wa al'ummarsa a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. Irbad bin Sariya radiyallahu anhu ya rawaito hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya ba wata rana bayan ya yi sallar asbahi tare da mu, ya yi mana wa'azi, wani irin wa'azi mai kaiwa ƙololuwa, a irin yaren zamani mu ce wa'azi da ya yi caji, ya yi caji a wa'azin har da kowa wa'azin ya taɓa shi. Ya ce har ta kai idanuwanmu sun zubar da hawaye, zuciyarmu ta kaɗa ta karaya saboda abin da muka ji. Sai wani mai magana ya magana kishi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wa'azi naka kamar wa'azin da ba za ka kare mana wa'azi bayan shi ba. To in har haka ne, kai mana wasiya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce in ne muku wasiya da jin tsoron Allah, in ne muku wasiya da jin tsoron Allah, da ji da da'a, ko da kuwa an ɗora wani bawa ɗan ƙasar Habasha baƙi ƙirin aka ce shi ne shugabanku, to ku yi masa da'a, ku yi masa biyayya. ‘Yan uwa musulmi, saboda falalar tsoron Allah da girman tsoron Allah, manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin addu'o'insa yana cewa, ya Allah, ka ba ma rayukanmu tsoronta, ta kasance mai tsoro a gare ka, mai lura da duk abin zai bata maka ta kiyaye, ka tsarkake ta, ka nufi alkhairin wanda ke tsarkaka rayuka, kai ne majibincinta. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah da muke ta magana, shi ita ce ko shi ne wasiyar dukkanin manzanni da suka wuce. Ba wani manzo face ya yi wa al'ummarsa wasiya cewa su ji tsoron Allah. Ala sabil misal, Annabi Hudu yake cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Haka nan Annabi Saleh shi ma ya faɗa ke cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Haka nan Annabi Shu'aib, haka nan sauran annabawa. Ba wani annabi face ya faɗa wa mutanensa cewa su tsoron Allah. Kun ga tsoron Allah abu ne da yake maimaituwa, ake maimaita shi, baya tsufa. Wani mutum ya faɗa, ya tambayi wani mutum ke cewa, kai mun wasiya. Sai ya ce, in ne maka wasiya jin tsoron Allah da kyautatawa, ka sani cewa lalle Allah ina tare da masu jin tsoronsa, yana tare da masu kyautatawa kuma yana tare da masu jin tsoronsa. To idan ku har aka ce Allah yana tare da kai, ɗan uwa, mai karasa a wannan rayuwar? Ka samu Allah yana tare da kai, ya isa maka dukkanin damuwarka, ya isa maka duk wani sharri da hasada da ake nufin ƙarshe kuma kamar haka. ‘Yan uwa musulmi, Taƙawa ɗin nan, tsoron Allah nan, manzon mu alaihi salatu wassalam yayi irin wannan wasiya ga sahabi madawaki Mu'adh bin Jabal, yake ce masa, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kai ƙoƙari idan ka aikata wani mummunan aiki, kai maza maza kai kyakkyawan aiki, don wannan kyakkyawan aikin ya goge wancan mummunan aikin. Sannan kai mu'amala da mutane mu'amala mai kyau. Turmuzi ne irwaito shi. Me muke fahimta a cikin wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa Mu'azu? Muna fahimta cewa lallai mutum yana da buƙatar nasiha, ko da ko ya kasance shine mafi ilimin malamai, tunda an ce manzon Allah ya tsoron Allah. Ko da ya kasance mafi kowa jin tsoron Allah, to yana da buƙatar a ce masa ji tsoron Allah. Saboda me? Shi tsoron Allah, shi mutum wani lokaci kan wuce da shi ya rabkana, sai ya samu rauni a zuciyarsa, ya kasance ya samu rauni akan tsoron Allah, akan wani abu, sai ya kauce kan hanya. Da an ce tsoron Allah, sai ya tuna da wannan abu, sai ya koma ya tabbata akan abin da ya kasance. Mun san kissar Hanzala. Hanzala sahabi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya koma gida ya zauna yana ta kuka. Abubakar Siddiq ya same shi radiyallahu anhu, ya ce masa, me ya faru? Alkhairi? Sai ce sharri ne ya faru. Ya ce me ke faruwa? Ya ce na zama munafiki. Ice yaya ya aka zama munafiki? Ya ce idan ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ana wa'azi ana maganganu gaban manzan Allah, sai na riƙa jin nutsuwa da rashin damuwa, in kwanciya hankali da addini, ba ni tunanin wani abu a rayuwata. Amma idan na bar gurin manzan Allah, na dawo muka yi mu'amala da mata, yara suka zo suka cakume mu, sai in manta da komai na maganar lahira da sauran abubuwa. Sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya shiru, sai shi to ai ni ma ina samun irin wannan, lallai ina samun irin wannan matsalar ni ma. To mutum gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne, to ni ma na zama munafiki kenan. Suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ya masa bayani, yau manzon Allah bayani, sai yake ce masa, ya Hanzala, ba munafiki kake ba. A cikin ma'anar abin da manzon Allah faɗa, ai haka rayuwa take, haka yake. Da za ku tabbata idan kuke a gabana, in kun koma gida ku zama haka, to da mala'iku sun riƙa yin musafaha da ku ko da kuna kan gadajen ku kuwa. Sai dai shi imani, shi taƙawa, lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci, haka take zuwa. Da haka mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine yafi alkhairin wasiya ga mutanen farko da na ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, mafi kyawun tufa da mutum zai sa ba ya sanya shadda ko ya sanya boyel ba, ba ya sanya filtex ko ya sanya yadi ba, ba mace ta sanya shadda ko ta sanya lace ko ta sa kaza ba. Mafi alkhairin kaya, tufa da mutum zai sa shine jin tsoron Allah. Allah ya ce jin tsoron Allah, tufan tsoron Allah shi mafi alkhairin tufa. Wani mai hikima yake cewa idan mutum bai sanya tufan tsoron Allah ba, za a juya tufan da ya sa sai ya kasance wato tsirara, ko da kuwa ya sa tufan, ko da akwai tufa a jikinsa, sai ya kasance ya zama mai tsirara. Saboda me? Asirinsa zai tonu. Yana ya ƙi jin tsoron Allah, ya je ya yi sata. Ya ƙi jin tsoron Allah, ya je ya yi zina. Ya ƙi jin tsoron Allah, yana luwaɗi. Ya ƙi jin tsoron Allah, yana karɓar rashawa. Ya ƙi jin tsoron Allah, yana latti a zuwa ofis ɗinsa. Ya ƙi jin tsoron Allah, ya ƙi kyautawa matarsa, ya ƙi kyautawa ‘'ya'yansa. Komai ya ƙi yin ko ɗaya, ko ya yi ya ƙi wannan, ya ƙi yin wannan. To dalilin wani ƙin tsoron Allah, sai ana nan sai Allah ya tona asirin ka, abin da ka sata kowa ya gane cewa duk fankama da yake da kayanka duk ɓarawo ne kai a shi dama. Kana shiga cikin mutanen kirki, wata ne sai an tona sai ka gane cewa ai wani mazinaci ne, shi iya wa yarinya wani ciki, shi iya wani, har a gane cewa matsayinka. Da haka ƴan uwa, babban tufan da yake rufe mutum shine tufan tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine mafificin guziri. Allah ya ce ku yi guziri, ku sani mafificin guziri shine attaqawa, shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah da ita ne ake samun hanya zuwa aljanna. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa menene mafi yawan abin da yake shigar da mutum gidan aljanna? Sai ya ce tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a.
Tsoron Allah da kyakkyawar mu'amala tsakaninka da mutane, ya kake da ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah, yana cewa: "Allah, ina roƙonka shiriya, ina roƙonka ka bani taƙawa, ka bani kamewa, ya Allah, ka bani wadatuwa irin ta zuciya." Manzon Allah bai gushe ba, duk da kasancewarsa manzon Allah, idan zai yi tafiya yakan yi addu'a. A cikin addu'arsa da yake yi, in zai yi addu'a, yana cewa: "Ya Allah, ina roƙonka kyautatawa da jin tsoronka, ina roƙonka aikata aikin da za ka yarda da shi." Ka sani, ita taƙawa ana buƙatar ta a kowane lokaci, amma a lokacin tafiya, wato taƙawa tana da wani ɗanɗano mai daɗi, tana da wani ɗanɗano na musamman. Saboda me? Shi matafiyi ya bar garinsa, ya canza halinsa, zai kasance ya koma wani gari, baya tsoron jin kunya a can garin saboda ba wanda ya san shi. Kamar yadda muke gani, muke samun labarai, musamman in ka je ƙasashen Larabawa wanda suke da dukiya, za ka samu da an ce Ramadan ya taho, mu nan kowa yana ƙoƙarin ya zai kulla ya je ya umara ya bauta Allah. Su kuma saboda ba san su yi azumi, sai su yi ƙoƙarin ya za su tafi America, su tafi Ingila, su je su ci hole wasu a can gurin, saboda a nan ba za a basu ba, ko a nan za su ji kunya. To amma suka tafi can gurin kuwa, ba wanda ya san su, sai mutum ya abin da ya ga dama ya ma sha'a. To kaga in kana tsoron Allah, bayan da za a yi ko ina ka je ka saba ma Allah, dan ko ina ka je Allah yana nan. Wani mawaƙi ke cewa idan ka samu kanka a wani lokaci, wato cikin zamani kake ɓanta kai kai kaɗai, kada ka ce na keɓanta, ka sani cewa ka ce lallai akwai mai gadi a kaina, akwai mai lura da ni, akwai mai muraƙabata. Kada ka yi zaton cewa Allah zai rabkana ko da saƙon ɗaya a kanka akan abin da yake aikatawa. Kuma kake tunanin cewa za ka iya shiga wani guri ka ɓuya ka aikata wani aiki wanda shi Allah bai ga wannan aikin ba. Duk inda ka je ka aikata aiki, Allah yana kallon wannan aikin, kuma Allah zai sakanka maka akan wannan aikin. ‘Yan uwa muminai, lallai daga cikin fa'idojin tsoron Allah da abin da ake girba daga tsoron Allah, tsoron Allah dalili ne da yake sauƙaƙe tsanani. Duk lokacin da mutum ya shiga tsanani, to ka tuna ga Allah, ka koma ga Allah, shi zai karɓe ka, shi zai yi maka wannan tsananin. Ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya masa, wato zai sanya mafita, zai sanya sauƙi a cikin al'amarinsa. Tsoron Allah dalili ne na yaye baƙin ciki, dalili ne na samar da mafita, hanya ce ta warware dukkanin wasu bala'ai da suke faɗowa, kamar halin da muke ciki a yau na musibu. Duk inda ka shiga ba ka da wato kwanciyar hankali a zuciyarka. A gidanka kana tunanin za a zo maka, akan hanya za a zo maka, ɗanka baka aminta da shi ba, kana ajiye abu yanzu zai zo ya ɗauka. Bala'i ya kai wai ɗa zai iya shiga cikin silin gidansu ya cire wayar gidansu ya je ya sayar da ita. ‘Yan uwa musulmi, to tsoron Allah kawai shine abin zai kawo mana fita daga wannan bala'in, shine sababi ko hanya na buɗe hanyoyin arziki. In an kulla arziki, an ce ƙasa ta yi arzikinta ya tattalin arzikinta ya yi ƙasa, ya ruguje, to in ana so a dawo da shi, a koma ga Allah. Ya ce wanda ya koma ga Allah, ya tsoron Allah, zai azurta ta inda bai yi zato ba. Duk wanda dogara ga Allah, Allah ya isa masa, Allah zai isa da al'amarinsa, zai isa masa dukkan al'amuransa. Allah ya sanya da ko kan kowane abu akwai ƙaddararsa. Da haka ƙaddarar ka samu mafita, ƙaddarar ka samu arziki, ƙaddarar ka samu rayuwa mai kyau, ita ce ka ji tsoron Allah. In ka tsoron Allah, Allah zai baka mafita akan wannan. ‘Yan uwa, tsoron Allah sababi ne na wato samun kubutan bawa daga halaka da azaba da mummuna shiga mummunan hali.
Allah ya ce yana nesantar da wanda suka ji tsoronsa tare da ba su rabo mai girma. Wani mummunan abu baya samun su, sannan ba su yin baƙin ciki a duniya ko a lahira. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah sababi ne na wato kankare zunubai da ɗaga darajar mutum da samun wato dacewa da gidan aljanna. Allah yake cewa wannan shine umarnin Allah wanda ya saukar zuwa gare ku. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa zunubansa, sannan zai ɗaukaka ladansa, zai ɗaukaka darajarsa zuwa gare shi, wato ya zama babba a rayuwarsa. ‘Yan uwa, lallai tsoron Allah shine mafi girman abin da aka sirranta, mafi girman abin da aka tattala aka yi tanaji, mafi kawar abin da aka bayyana. Allah yake cewa bana ba ku labari daga mafi alkhairi daga wancan abin da ka ambata ba, wanda suka ji tsoron Allah an tattala musu wata aljanna, koramu na gudana a cikinta, za su tabbata a cikinta, akwai mata tsarkakakku wanda ba sa haila, ba sa nifasi, ba sa mura, ballantana ka ji majina ko yawu ko makamancin haka. An tattara musu waɗannan. Sannan kuma akwai yarda ta Allah da ya yarda da su. Allah masani ne ga dukkanin bayansa. Mai hikima yake cewa idan kai baka tafi da guziri na jin tsoron Allah ba, sai ka sadu da wanda ya je da guzirin tsoron Allah ranar alkiyama, za ka yi nadama akan cewa baka yi wannan guzirin ba. Da haka ‘yan uwa, mu tsaya mu guziri, mu aikata duk abin da ya kamata wanda za mu ga mun zamo masu jin tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmi, tsoron Allah sababi ne da yake kawo rashin tsoro da rashin baƙin ciki da rashin wato faɗowar illa ko cuta ko talauci ko makamancin haka. Allah yake ce mana lallai waliyan Allah babu tsoro a gare su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Su ne wanda suka yi imani kuma suka kasance masu jin tsoron Allah. Masu jin tsoron Allah za a tashe su ranar alkiyama, za a zo gaban Allah wato a matsayin wata wafad, wata irin tawaga. In aka ce wafad, tawaga da take zuwa akan abun hawa, su zo cikin jama'a a tare akan abun hawansu. To masu tsoron Allah za su zo gaban Allah ranar alkiyama akan ababen hawa. Yake cewa ranar da za mu tashi masu jin tsoron Allah a matsayin wato wata tawaga masu zuwa gare mu. Da haka ‘yan uwa musulmi, Ibn Mu'tamar yake cewa ka kiyaye zunubai, ka so ka san menene tsoron Allah ko ya za ka kuɓuta daga tsoron Allah, ya ce ka kiyaye zunubi, ka wofinta, ka kuɓuta daga dukkanin wani laifi ɗan ƙarami ko mai girma, shine ake ce ma tsoron Allah. Ya yake? Shine ya za ka yi wannan abu? Ice ka aikata kamar kai ne kake tafiya akan wani guri a cikin daji, dajin mai yawan ƙaya kuma babu takalmi a gare ka. In kana tafiya, yaya za ka tafiya cikin wannan ƙayar? Za ka ɗaga kanka sama ko ka riƙa tafiya kana waige a cikin wannan tafiya taka? To yadda za ka yi ka ba wa kanka amsa, wannan yadda za ka yi ɗin nan shi ne abin da ake ce masa wato tsoron Allah. Ka sani cewa ɗan uwa, kar ka wulaƙanta wato tsoron, kar ka wulaƙanta zunubi ɗan kaɗan, dan ka sani cewa duk girman dutse da kake ganinsa, faruwarsa ya fara daga tsakuwa ne. Da haka idan ka ce ai wannan ɗan kaɗan ne, kamar idan muke yi ce a ai yau sallah ne kawai, ba wani abu daga sallah shikenan, ko kuma a'a ai yau biki ne, ka ƙyale su dan ana biki ne a gida suke haka, babu komai. A'a, ka tsaya komai kankanta abu kana ganin bai da yawa, wannan daga ɗan ƙwaya ɗayan nan sai ya zo ya zama maka matsala. Bayan Allah, yaya mutum zai kasance mai tsoron Allah? Na farko, ya so Allah sama da kowanne irin abu. Ka kasance Allah shi kake so sama da kowanne abu.
Domin me? Tsoron abu ko san abu shi ke sanya ka ji tsoronsa. To ka so Allah sama da kowa. Na biyu, ka riƙa jin cewa Allah da'ima dimin da'iman ko'ina kake Allah yana tare da kai. Ya faɗa mana cewa duk inda kake Allah yana tare da kai. Babu wasu masu gadi da za su yi mutum biyu face Allah shi ne ukunsu, ko su huɗu Allah shi ne biyar ɗinsu, ko sama da haka ko ƙasa da haka, Allah yana tare da su. To duk inda kake ka kasance cewa kana jin cewa lallai kana tare da Allah. Na uku, kai ƙoƙarin nisantar saɓo. Kai ƙoƙarin nisantar saɓo ta kowace hanya. Wani malami ke cewa daɗi wanda aka same shi ta hanyar saɓo, ta hanyar haramun, yana ƙarewa, amma laifin da aibin yana nan a tattare da kai har zuwa ranar alƙiyama in baka tuba ba. Ƙarshen daɗin da aka same shi ta hanyar haramun, aka yi amfani da shi ta hanyar ƙin jin tsoron Allah, to zai kasance mai halakawa. Sannan kuma babu wani alkhairi, ɗan uwa, ka gama jin daɗinka yau a ce gobe za a tsoma ka a cikin jahannama. Ka gama jin kai ba ma jahannama ba, ka ji daɗin yau a ce yau kana da arziki, gobe ka zama talaka. Da za a baka zaɓi, za ka ce gara fara barin ka zama talaka tukuna, daga baya baka arzikin da ce kai arziki, arzikin ya ƙare. To ina a ce ka samu jin daɗi a duniya, wadda duniya wani abu ne ɗan kaɗan, kuma a kiyama ka samu bala'i. Imam Abubakar Jabir Aljazairi a littafin zake cewa a Ƙirtul Mu'min, ranar alkiyama za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, ya fi kowa buguwa a duniya, amma ɗan aljanna ne. Sai a ɗan tsoma shi, a buɗe aljanna a saka shi, sai a fito da shi, sai a tambaye shi a ce masa, yaya labarin duniya? Sai ya ce wallahi ban taɓa ganin musulmi tun da nake cikin jin daɗi nake, ban taɓa samun wahala ko baƙin ciki ko damuwa ba a duniya. Saboda me? Duk ya manta abin da ya ji. Sannan sai a zo da mafi jin daɗi a duniya ranar alƙiyama, wanda ya ji daɗi iya jin daɗi, sai a tsoma shi a jahannama. Fa yusbaghu fin nari subghatan, a tsoma shi a jahannama, tsomawa ɗaya sai a jawo shi a fito da shi. Da an fito da shi sai a ce masa, yaya labarin duniya? Sai ya ce ya rantse da Allah, ai shi tunda yake bai taɓa ganin alkhairi ba, shi tunda uwarsa ta haife cikin bala'i yake, gashi kuma har yanzu bai rabu da bala'in ba. Kaga ya manta duk jin daɗin da yi, duk holewar da yayi, duk abin da ya aikata, ya riga ya ga mantawa da shi. Da haka ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin kiyaye wannan. Na huɗu shine a mutum ya nemi ilimin yaya za ka yi ƙoƙari ka danna son zuciyarka, bi ma'ana ka yi iyayenka ka ga cewa ka fi ƙarfin zuciyarka, saboda zuciya tana umarni da mummunan aiki. Iyayen da kai da iyayen da yake ganin cewa kai da kirki ne, to zuciya sai ta yi ƙoƙarin juyar da kai, to kai kuma kai ta ƙoƙarin faɗa da ita, in ta kai ka nan ka kore ta ka koma da can gefen. Na biyar, kai ƙoƙari ka san dukkanin hanyoyi da makirce-makirce na shaiɗan da ke ƙulla maka da wasu wasu da ke tura maka, ka san yaya za ka yi ka ga ka gama, bi ma'ana ka kare kanka. In zai kulla maka yace yi kaza yi kaza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce ƙarya yake, ba zan yi ba. In yi maka wasu wasu cusa ma yi kaza yi kaza yi kaza, ka ƙoƙarin ka hana kanka yin wannan. To ƴan uwa, a taƙaice wannan shine abin da huɗubar mu ta kunsa. Da a ce ƴan uwa musulmi dukkaninmu za mu yi amfani da wannan, mu koma ga Allah, mu mai da al'amuranmu ga Allah, wallahi da Allah ya ba mu mafita. Amma zaman mu, ni ina tunanin wane ya jawo mana, shugaba wane bai iya mulki ba, wane ne yayi kaza, wane ne sababi, duk shine sababi, kai ma sababi ne, ni ma sababi ne. Kowa in ka bi gindinsa za ka samu da kashi, kowa ya san abin da yake aikatawa. To ka koma ka ji tsoron Allah kan abin da ke aikatawa, ka gani idan Allah bai baka mafita ba, ko da kai kaɗai ne kuwa. In ka koma ka gyara, na gyara, muka gyara, to lallai Allah zai ba mu fita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu mafita, ya yaye mana halin da muke ciki, ya dawo mana da Aminci da zaman lafiya, ya dawo mana da arziki da wadatuwa a cikin wannan ƙasa tamu. Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din wa atamma alaina an-ni'ma wa ja'ala ummatana wa lahu alhamdu khayra umma wa ba'atha fina rasulan minna yatlu alaina ayati wa yuzakkina wa yu'allimuna al-kitaba wal hikma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, shahadatan takunu liman i'tasama biha i'tasama bi khair ismah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu lil alamin rahma wa khassahu bi jawami'il kalim, farubama jama'a ashtat al hikam wal ilm fi kalimatin aw shatr kalima. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka maslakahum wa iqtafa nahjahum ila yawmiddin wa sallam tasliman kathira. Ayyuhan nas, usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala, wa taqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ibadallah, ma taqwa satakunu hadithana مع صفات المتقين سنعيش في هذه الدقائق بإذن الله تعالى. والتقوى أن يجعل العبد بينه وبين ما يخافه وقاية، وتقوى العبد لربه أن يجعل بينه وبين ما يخشاه من غضبه وسخطه وقاية تقيه من ذلك بفعل الطاعة واجتناب المعصية. وتقوى الله أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. وهي خوف من الجليل، والأمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. فاحرص يا أخي الكريم على تقوى الله تعالى لتعيش سعيدا في الدنيا وفي الآخرة. نتكلم عن التقوى لأن التقوى هي التي تسحبنا إلى قبورنا، فهي مؤنسا لنا من الوحش ومنجية لنا من عذاب الله العظيم. التقوى خير الضمانة نحفظ بها أولادنا ومستقبل أبنائنا من بعدنا. قال الله تعالى: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم وليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. عباد الله، كيف أن الله سبحانه سخر نبيا هو موسى عليه السلام، ونبيا آخر هو خضر عليه السلام، لإقامة الجدار في قرية بخيلة. اعترض موسى عليه السلام، قال: لو شئت لاتخذت عليه أجرا. ثم يخبر خضر عليه السلام سبب فعله بالغيب الذي أطلعه الله عليه في هذا الأمر، فيقول: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة، وكان تحته كنز لهما، وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. والتقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. قال القرطبي رحمه الله: الأمر بالتقوى كان عام لجميع الأمم. وقال بعض أهل العلم: هذه الآية هي روح القرآن كله، لأن جميعه يدور عليها، فما من خير عاجل ولا آجل، ظاهر ولا باطن، إلا وتقوى الله سبيلا موصل إليه ووسيلة مبلغة له. وما من شر عاجل ولا ظاهر ولا آجل ولا باطن إلا وتقوى الله تعالى حرز متين وحصن حصين منه ونجاة من الضرر. فتقوى الله أصلح للعبد وأجمع للخير وأعظم للأجر، وهي الجامعة للخيري الدنيا والآخرة، الخافية لجميع المهمات. التقوى وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأمته. فعن عرباض بن سارية رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح، فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال القائل: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع. فقال صلى الله عليه وسلم، فقال: أوصنا يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبدا حبشيا. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. والتقوى هي وصية الرسل الكرام لأقوامهم. قال تعالى: إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. وقال تعالى: إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. وقال رجل لرجل: أوصني. قال: أوصيك بتقوى الله والإحسان، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فيكفي المتقين شرفا أن الله معهم برعايته وحفظه. ومن وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق الحسن. رواه الترمذي. ماذا نفهم من وصية النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه بالتقوى؟ نفهم أن المرء محتاج للتقوى ولو كان أعلم العلماء وأتقى الأتقياء، يحتاج إلى التقوى، لأن الإنسان تمر به حالات يضعف فيه إيمانه وينقص، يحتاج إلى التقوى للثبات عليها، يحتاج إلى التقوى للازدياد منها. اتق الله حيثما كنت، في السر وعلانية، في الشدة والرخاء، في الخلوة والجولة. التقوى هي أجمل اللباس يتزين به العبد. قال تعالى: ولباس التقوى ذلك خير. قال بعض الحكماء: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. والتقوى هي أفضل زاد يتزود به العبد. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان يسأل الله تعالى التقوى في دعائه فيقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ودعائه في السفر كان يقول صلى الله عليه وسلم، وفي دعائه في السفر كان يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا بر والتقوى ومن العمل ما ترضى. فالتقوى في السفر بالذات لها طعم خاص، فالمسافر يغير مكانه وحاله، وقد يكون في بلاد غريبة لا يخشى مما يخشى منه في بلده وموطنه، ولا يخشى الفضيحة لو عرف، لكن في بلده يخاف الفضيحة. لذلك كانت ملازمة التقوى في السفر مهمة جدا. يقول آخر: إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب. ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا عما يخفي عنه يغيب.
أيها المؤمنون، إن من فوائد التقوى وثمارها إنها سبب لتيسير العسير. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وتقوى الله سبب لفرج الكروب وإيجاد المخارج والحلول عند نزول الخطوب، وهي سبب لفتح سبل الرزق. قال تعالى: ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. تقوى الله سببا لنجاة العبد من الهلاك والعذاب والسوء. قال تعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. وهي سبب لتكفير السيئات ورفع الدرجات والفوز بالغرف والجنات. قال تعالى: ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عباد الله، فإن تقوى الله هي أكرم ما أسررتم وأعظم ما ادخرتم وأزين ما أظهرتم. قال تعالى: قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. إذا أنت لم ترحل بزاد من التقى ولاقيت يوم الحشر من قد تزود ندمت على ألا تكون مثله، وأنك لم ترصد كما كان أرصدا. وكل من أراد العز في الدنيا والآخرة، في الدين والدنيا، والبركة في الرزق والوقت والعمل، فعليه بتقوى الله، فإنها من أعظم ما استنزلت به الخيرات واستدفعت مكروهات. قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. إن تقوى الله أعظم الجنة يحمي بها العبد يوم القيامة. قال تعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل ضيق، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. اللهم فرج هم المهمومين من المؤمنين، واقض الدين عن المدينين، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن التقوى سبب في توفيق العبد في الفصل بين الحق والباطل ومعرفة كل منهما. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو فضل عظيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. التقوى سبب لعدم الخوف من الضرر وكيد الكافرين. قال تعالى: إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. التقوى سبب لتعظيم شعائر الله. قال تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. إن التقوى سببا لعدم الخوف والحزن وعدم المساس بالسوء يوم القيامة. قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إنهم التقوى المتقين. عباد الله، إنهم يحشرون يوم القيامة وفدا إليه، والوفد هم قادمون ركابا، وهو خير الموفودون. قال تعالى: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا إن الجنة تقرب لهم. قال تعالى: وأزلفت الجنة للمتقين وللمتقين غير بعيد. قال ابن المعتمر: خل الذنوب صغيرها وكبيرها فهو التقى، واصنع كماش فوق أرض شوك يحذر ما يرى. لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. عباد الله، كيف تكون تقيا؟ أولا، أن تحب الله أكثر من أي شيء. ثانيا، أن تستشعر مراقبة الله دائما. ثالثا، البعد عن المعاصي والأوزار. يقول: تفنى اللذات ممن نال لذاتها من حرام، ويبقى الإثم والعار. تبقى عواقب سوء من مغبتها، لا خير في لذة من بعدها نار. رابعا، أن تعلم كيف تقاوم هواك وتتغلب عليها. أن تعلم كيف تقاوم هواك وتتغلب عليها. خامسا، أن تدرك مكائد الشيطان ووساوسه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من المتقين. هذا، وصلوا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صاحب الحوض والشفاعة. فقد أمركم الله بذلك. قال في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم واقتفى نهجهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم أدمنا الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم أدمنا الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم أدمنا الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه من كل ذنب واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.